Wannan satin kun ga abin da yake ta trending na shugaba, bidiyon shugaba da shi da matar shi, ga suna a Saudiya, ga suna abin a wasu ƙasashe haka da suka ɗan je. Lafiya lau, ta rufe jikinta da komi, ta saka a wai kawai saboda abin an zo wajen ya riko hannunta, ta zo wajen ta zauna haka, an yi hoto, ɗansu ne kuma ya hoton. To wai kan wannan kawai, a shugaba wannan shi ne shugaban, gashi nan shi da matar shi. Shekara shekaru kusan abin da shekaru sun ja, amma dan ya nuna mata soyayya, su a wajensa laifi ne, laifi ne a wajensu wannan abin da a ce shi ne shugaba. Wawaye, da sun san ya annabi ya rinka rayuwar shi ta aure, to da sun jinjina ma shugaba. Wannan wata jarrabawa ce Allah ya sa bidiyon ya fito dan a koyar da waɗanda suke ƙarƙashin shugaba su gane ga yadda ya kamata su da iyalinsu ko da shekaru sun ja. Abin da ya kamata mutane su gane kenan. Annabi Muhammad, matar shi Aisha, ga yana hadisi ingantacce, tana ya farkon kawo ta tana karamar yarinya, annabi ya ce ta'ali usabiquki, zo nan abin da mai rigirge in wuce ki. Ta ce kawai muka zo muka abin da muka zo muka jaraba. Kuma inda ma abin zai baka mamaki, kada ka ce to ai wannan a cikin gida ne aka yi, a ƙarya kake. Wannan a hali ne na tafiya, ana cikin tafiya, sai ya ce masahabbai taqaddamu, kai ku yi gaba, eh, ku yi gaba, za a yi soyayya ne ni da iyali na tukunna. Su yi gaba kenan, za a sha soyayya a cikin, ana cikin tafiya ma. To me yanzu na shugaba ya je abin ya yi soyayya da iyalin shi abin ana cikin tafiya, in ba dai ƙauyanci da jahilci ba na mutanenmu. Aisha ta ce bayan abin ya ce sahabbai su gaba, ya ce to zo mu yi rigirge. Ta ce aka yi rigirgen nan kuwa lokacin, ta ce tunda ina yarinya kawai gaba ɗaya fiyu na wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda jikina bai yi nauyi ba. Ta ce nan ko manzo Allah ya ƙyale ni, ina ganin ai yanzu na ci shi, na ci shi abin nan, na ci shi wasan. Ce sai ya bar ni har sai da na yi nama, na yi kiba, irin jin daɗin auren nan da ake, ta zama mai kiba yanzu abin da jiki ya cika. Sai manzo Allah ya ce to zo mu ƙara rigirge. Suka yi rigirge, manzo Allah ya ta ce sai ya wuce ni, sai ya ce min hadhihi bitilka, wannan madadin wancan, yanzu an yi 1-1 kenan. Wannan fa akan hanya aka yi wannan abun. To yanzu idan akan hanya manzo Allah zai yi haka da matar shi, to me kake tsammani in an koma gida kuma? To su yanzu wasu duka wannan abin yanzu ya zama abin zagi da tsinuwa da waye da waye da kaddara mu ma bashi ma tasliman jadaliyan cewa shugaba abin da ya laifi ne. To yanzu wannan laifin na shugaba shikenan sai ya rusa duk alkhairan shi, in ba wajen jahilai wanda dama su makiya wato ani malami ba ne ba. Fal jahiluna bi ahli ilmi adaw. Su jahilai in aka ce kai malami ne, to kai ne makiyin su. Duk duniya ba su da makiyin da ya wuce malami. Kuma haka za a yi ta tafiya, ba za su taɓa barin malamai su zauna lafiya ba. Saboda me? Ai kamar magana shedan ne. Wata rana yaran shedan sun zo sun samu shedan, suka ce shedan muna da tambaya, ya sayyidana wa maulana. Suka ce ranka daɗe oganmu, muna da tambaya. Shedan ya ce me tambaya ku yarana? Sai suka ce malana naraka tafrahu bi mautil alim, me yasa muga in malami ya mutu sai kai ta farin ciki, mala tafrahu bi mautil abid, wanda in mai ibada ne, jahili mai bauta Allah mai tsantseni, amma sai muga in ya mutu baka damuwa. Amma malami wanda bai da wata ibada, shi kawai ilimin gare, da ya mutu sai muga abin da kana ta jin daɗi, amma jahilin ya mutu baka damu ba. Ya ce o amsa kuke so? Suka ce ya amsa muke so. Sai ya ce to ku zo aikace zan baku amsa. Ya ce ku zo mu tafi. Suka tafi, suka je suka samu wani mai ibada, yana ta ibada, yana ta ibada, yana ta ibada. Suka zauna suka yi ta jiran shi sai da ya gama sallah. Can da ya gama ya juyo, da ƙyar suka same shi. Sai ya juyo ya ce ya aka yi? Sai suka ce shedan a sifa ta mutum. Sai ya ce ai tambaya gare mu. Sai mai ibada ne ya ce me tambaya ku? Sai shedan ya ce hal yaqdiru rabbuka an yaj'ala ad-dunya fi jawfi bayda? Da Allah ubangijinka Allah yana iya ɗaukar duniya ne ya saka ta a cikin kwai. Kwai fa wannan dai wanda kake ci, kake ci a gasa maka, a fashe maka guda uku ko guda shida. To a ce ƙwaya ɗaya Allah ya ɗauki duniya sa ta a cikin kwai, Allah zai iya? Jahilin nan ya duba, wannan mai ibada ya duba, yayi tunani ya ce kai, to ko garin nan a ce a sa shi a cikin kwai, duniya kuma ba ma garin nan ba, ba ƙasa ba, a'a duka duniya, kai a sa ta a cikin kwai, to kuma ya Allah aka ce. Sai ce to la adari, ban sani ba. Shikenan ko ya huta daga shigo. To suna barin haka sai shaidan ya ce alam tarau anna hadha kafara fi sa'a? Ya ce ba ga yanzu wannan magana da har ya zama arni ba. Ana ma magana Allah kana cewa kai, kana cewa baka sani ba. Ya ce wannan magana da ya zama arni, ya kafarta. Sai ce mu je. Sai suka je suka samu wani malami, an gama karatu da ana ta wasa da dariya shi da ɗaliban shi, ana hirarraki.
Saboda wannan yana daga cikin sifa ta magabata. Wata ran za ga ba karatu ake ba, kawai labari za a yi ta dariya, suna ta ƙyaryata dariya. Shi ɗaya yana zuwa sai ce, aka rama kallon muna tambaya. Ya ce, me tambaya ka? Sai maimaita mai wancan tambaya: hal yaqdiru rabbuka an yaj'ala ad-dunya fi jawfi bayda? Ubangijinka zai iya ɗaukar duniya ne saka ta cikin kwai? Sai ce, wannan abu mai sauƙi kenan, lafiya lau, Allah zai iya wannan, fiye da shi ma zai iya. Sai ce, wa kaifa yakunu zaka? Ta yaya hakan zai kasance? Sai ce, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, suratu Yasin. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, a suratul Nahl. Ai tsakanin kun ɗin nan, tsakanin kafin da nunin da Allah ya ce kun, ke duniya zama cikin kwai, fayakunu, nan take sai ka nemi duniya ka rasa, ta shiga cikin kwai. Sai ce, to kun ga dalilin da yasa kuka ga in malami ya mutu nake jin daɗi, saboda idan na shiryo wata hanya duk sarƙaƙiyarta da rukukinta, wallahi malami da sauri yake ganewa. Amma mai ibada, wani jahili mai tsantseni, abin mai ƙoƙari, mai dubun ibada, mai tsantseni, mai gudun duniya, wannan can shi zai amfana, shi karan kanshi zai amfana. Amma matsalar wannan malami hanya ta yake toshewa. Yasa malami zaka ga koda yana da matsala ta san duniya da waye, za ga dai da wata hanyar shedan ta zo kuma zai ta bala'i, sai fa an toshe wannan hanyar. To shi yasa ba a shiri da shedan da malami. To shi yasa shedanu ne za ga suna kin malamai, saboda duk wata hanya da suka bullo da ya ta yaudara, malamai ne za su yi magana akan ta. Don haka dole su a wajen su so suke sai sun kazanta malamai, sai sun nuna malamai mutanen banza ne. To fal jahiluna li ahli ilmi adawu, dama su jahilai makiya ne ga malamai. Iya jahilcinka yayin da zaka rinka kin malamai, iya iliminka yayin da zaka ji kana ƙaunar malamai. Ma'a ma fihim min al hafawati waz zallat, duk abin da ke tare da su na kurakurai da taɓa-taɓai. Ai dama tunda ba annaba ba ne, dole a samu haka.